Assalamu alaikum, barkanmu da yau. A wannan bidiyon namu zan nuna muku yadda za ku buɗe Gmail akan wayoyinku. Idan wannan ce shigowarka ta fara ne, ka danna mana subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun sabon bidiyo da zarar mun ɗaura. Kamar da muka faɗa muku da farko, za mu nuna muku yadda za ku buɗe Gmail akan wayoyinku na Android. Da farin za ku diba application ɗinku, akwai wannan nan mai suna Gmail, za ku danna shi zai buɗe ciki. A gefen hannunku na hauni za ku ga layi guda uku domin za ku danna su. Idan kuka danna su za ku ga can sama za ku gani kamar wani suna haka, za ku danna shi, za ku danna add account, sai ku danna Google. Bayan kun danna Google zai yi scanning. Da ya yi scanning zai buɗe, sai ku danna create account. Idan kuka danna create account zai nuno muku option guda biyu, za ku danna for myself, sai ku yi creating suna, ku sa sunanku, ku sa sunan ɗinku, sai ku danna next. Bayan kun danna next sai ku ci gaba da rolling, za ku sa date of birth ɗinku. Bayan za ku sa date of birth ɗinku ƙasa sai ku sa gender ɗinku, male kake ko da sauransu. Sai ka danna next. Daga nan zai nuno maka sunanka firstly, kuma zai nuno ma last name ɗinka. Sannan sai ka sa ka yi creating password ɗinka. Password ɗinka ba ka sa nambobi zalla, dole sai ka sa suna da nambobi guda 8. Sai ka yi next. Nan da nan zai wuce, zai nuno ma number ka ƙasa, sai ka danna yes I am in. Zai wuce, zai ta yi verifying. Da zarar ya yi verifying zai nuno maka number ka da sunan Gmail ɗin da ka buɗe, sai ka danna next. Zai wuce can ƙasa gaba ɗaya za ka jura, sai ka danna agree. Da zarar ka danna Gmail ɗin naku ya buɗe, za ku ga sunanku ya buɗe. Mun gode da kasancewa a cikin wannan bidiyon namu.